Hadiza Gabon.
Usman Ma'azu.
Barka da shigowa cikin shirin Abokin Hira.
Barka mu dai, Usman Ma'azu.
Na san kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, a nan ma zan so ki sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum masu kallo, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Gani tare da Usman Ma'azu a cikin shirin Yawwa.
Abokin Hira.
Yawwa.
Hadiza Gabon.
Na'am, Usman.
Wato ana ganin yadda celebrities na duniya suke ta yin abubuwa wanda za ki ga ana cewa wai ku celebrities na arewa, idan matsalan arewa ta faru ba kwa iya fitowa ku yi magana. Kamar yadda a baya-baya a mawaƙin kudu Davido ya ji lokacin da za a buɗe World Cup, wato gasan cin kofin duniya, ya ɗan yi wata waƙa da yake faɗan wasu matsaloli da suka shafi Najeriya da irin
A ya sa riga ne sai ya sa sunayen wa'anda
aka sace a jihar Oyo ne ko?
Mm.
To, sai wannan abun ya haifar da cece kuce a nan arewacin Najeriya, ake ganin cewa ko kuma a Najeriya ma gaba ɗaya ake ga kaman ya tozarta ƙasa ne a idon duniya. Kuma kowa daga cikin celebrities na arewa da na kudu ya tofa albarkacin bakinsa kai. Za mu so mu ji menene tsokacin Hadiza Gabon dangane da abin da Davido ya yi.
Kai me tsokacinka?
A to, ni dai wato abin da nake gani ban ga wato akwai matsalar da ake gani matsala ce ta cikin gida. Watakila har sai ta gagara a cikin gida sannan ka ɗauke ta ka kai ta waje.
To, ta gagara ko bata gagara ba?
A to, na yi Hadiza Gabon, al'umma ne za su faɗa tunda.
To al'umma, ku gaya mana a comment section. Ta gagara ko bata gagara ba? Yana da gaskiya ko bai da gaskiya? Ka san kowa yana da yanayin fahimtar shi. Wani zai ce abin da ya yi daidai ne, wani kuma zai ce ba daidai ba ne ba. Again, zan ƙara gaya maka.
To.
Kowa da ra'ayin shi, kuma kowa yana bin ra'ayin shi ne.
Kuma dokar ƙasa ta ba wa ɗan ƙasa dama ya faɗi albarkacin bakinsa.
Kowa dama, kana da freedom ka faɗi ra'ayin.
Kuma ba tare da an tsangwami wani addini ko kuma wata ƙabila ba.
Exactly.
To kusan ana ganin cewa akwai matsaloli da suka dabaibaye arewacin Najeriya. Na san mun yi ta tattaɓa matsaloli kala-kala. Musamman akan harkar abin da ya shafi fyaɗe, harkar abin da ya shafi matsalar rashin tsaro, harkar abin da ya shafi matsalar tattalin arziki, hauhawan farashi, da dai sauran matsaloli da suka dabaibaye Najeriya. Shin kamar wani abu ne fi ci miki tuwo a ƙwarya ke a matsayinki na Hadiza Gabon?
Rashin tsaro. Rashin tsaro.
To.
Tsoro a sace ka ko a sace wani naka. Tsoro abin da mutane da aka sace suke going through.
To.
Idan misali aka sace su. Duk wayannan abubuwa tashin hankali ne. In misali kai ba a taɓa yi maka ba an yi wa wani naka, ko kuma ka taɓa ji an yi wa wani da ka sani ko wani da wani ya sani, ko kuma muna gani a social media suna sakin bidiyo, tashin hankali ne. Kuma muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abin, gwamnatinmu ta kawo mana ƙarshen wannan masifan.
Za ki ga wato ni ma abin da yake damuna, za ki ga kamar idan an kama mutum ko an yi garkuwa da shi, ki ga ana cin mutuncinsa, ana dukansa, ana tayar wa 'yan uwansa hankali.
Hankali.
A baya bayan nan ma akwai har da keta haddi na 'ya'ya mata.
Wasu mata ma ana kece musu
So waɗannan abubuwa ni gaskiya ina gani ya kamata mu tashi mu tsaya da addu'a.
Abin tsoro ne. Tashin hankali ne sosai.
Gaskiya akwai tashin hankali, kuma wasu lokutan idan kika ji kuɗin da suke nema daga wajen mutane ɗin, Wallahi.
Kai ma baya ɗauka. To ina mutum da ka sace shi a cikin motan haya zai tafi Abuja ko zai tafi wani gari. Ka ce ya kawo maka.
Wai sai a nemi miliyan 100 wai.
To ni ban ma taɓa
Miliyan 100. Sai ki rasa to wanda ka ɗauke shi a motar haya ina zai samu miliyan 100?
Exactly. Allah ya iya mana, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu. Ka gane? Sannan kuma dole sai masu wakiltar mu, shugabannin mu su taimaka su tashi tsaye su ma. Su yi mana maganin abin da yake damun al'umma a yanzu.
Haka ne. Kuma gaskiya wato ni irin waɗannan abubuwa idan na gansu a wasu lokutan wallahi har bacci nake gagara yi. Saboda ina bacci cikin razani da tashin hankali.
Usman Ma'azu, ba kai kaɗai bane ba, wani baya magana ne, wani yana firgicewa kawai shi da kanshi. Ka gane? Sannan kuma ba kowa zai ga irin wa'annan, ko labari ka ji hankalinka ba zai kwanta ba, ballantana ka gani. Ballantana kuma wanda aka sace aka saki. Trauman nan fa yana tare da shi fa har abada. Ba zai manta ba. Allah dai ya kawo mana ƙarshen wannan masifin da suka.
Akwai wani aboki na kwanan nan da muke hira da shi yake cewa wai yayi mafarki wai an biyo shi da gudu.
Ya koma mafarkin nan ya wallahi ya samu ya falfale da gudu.
Na ce to.
Ya tabbatar da cewa ya gudu.
Na ce to, da aka biyo ka da gudu an kama ka?
Ah, to yoko an kama shi, ya ce maka an kama shi? Wallahi ko cewa zai ji a ya tashi daga bacci.
Ya ce burgita ya kawai ya tashi daga.
Astagfirullah, it's funny but abin tsoro ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya abin tsoro ne.
Gaskiya ne.
Eh, abin tsoro ne.
Gaskiya ne. Akwai abubuwan da misali zaki ga a wannan masana'anta ta shirya fina-finai tana buƙata. Akwai kujeru da aka rarraba waɗanda ake gani na mukamai wanda ake gani cewa kamar
Kujeru? Kujerun me? Oh, na yi tunani ana raba kujerun haji ne, zan ce Usmanu ina nawa.
A ke dai yanzu misali ba kya so watakila masu kallon mu su gane cewa kina ɗan rarraba su ɗaya ɗaya ɗaya.
Wallahi kakka ja mun.
Akwai fa tsaya, ni fa
Kaji, kai miliyan kai Usmanu, Usmanu.
Akwai waɗanda suka je haji.
Usmanu, Usmanu a ina?
Akwai waɗanda
A ina? Usmanu nan ko hore ba biya dai.
Akwai waɗanda
Accu, accu Usmanu, wala mo mi yari, wala mo mi yarata. Am yecca ma gonga. Useni ta WhatsApp da problem.
To ai baki san wani abu ba.
Accu dai.
To shikenan. A mun ajiye wannan magana a gefe.
Ina fama da kai na gaje ka sa ai ana tunanin cewa akwai wani abu, wallahi ko sisi mi wala. Wallahi.
A'a.
Wal Allah mi do mari je nyamugo.
A'a.
Wallahi I have to like
Waɗanda fa suke sauraron mu za su ce anya wannan magana.
To ai to sai dai in ba sa son gaskiya. Amma mutum ya fito ya gaya maka gaskiya, ai ka yadda. Akwai bambanci mutum ya fito ya gaya maka gaskiya akan shi da kuma ka ji daga bakin wani, saboda zai iya kasancewa ƙarya ne.
daga bakin mutane. Amma kina kasuwanci ai kuma na san kina kasuwanci.
Eh mana. Yo Kasuwanci kasuwancin da nake yi ya kasuwanci kasuwan ai wani ƙasashen waje?
kuma kina kasuwanci na ƙasashen waje waɗanda suke shigo da kayayyaki.
Egypt ne, Dubai din ma da ƙyar yanzu muke iya. Kana zuwa nan custom su yi kana ta zufa, kana kawo kaya ma a raba maka, a ɗan ciccire abin da za a cire a baka. Ka ce mini kasuwancin nawa muke samu? Muna samun na abinci na rufawa kanmu asiri. Duk ɗan kasuwa ya san abin da ake fama da shi yanzu. Sai dai kawai Allah ya dafa mana, Allah ya sa albarka a cikin abin da muke siyarwa.
Amma kina ba da bashi?
Gaskiya ban cika son bashi ba. Akwai waɗanda ake bawa bashi baka jin tsoro saboda ka san za su bi, amma akwai waɗanda suke da taurin biyan bashi. Wani ma wallahi sai ya gama ci maka bashi, wallahi ya daina daga wayanka, kuma baka isa ka ce komai ba.
To amma idan kina bin bashin mutum misali, kina jin nauyin kiransa a waya?
A ina kiranka. Alak ɗina ne ba. Zan kira ka in tunatar da kai. In ce akwai kuɗinka.
In ka biya shikenan.
In ka biya fine, in baka biya ba kuma zan fahimce ka in ka bani dalili. Saboda babun nan yana da yawa. Kowa kuma yana facing problems a rayuwan shi. Wani yana jin zafi, akwai bashi a kan shi, yana so ya biya amma bashi da shi. Kuma ina musu fata Allah ya ba su ikon biya saboda nauyi ne. Nauyi ne sosai.
To wani jan hankali zaki ga al'ummar Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya?
Don Allah mu kula da junanmu, mu so junanmu, mu cire wannan ƙiyayya a tsakaninmu. Sannan kuma kada mu dinga ɗaukan menene mataki a hannunmu.
Ɗaukan doka a hannu.
Ɗaukan doka a hannu. Kwanakin baya abubuwan da suka yi ta faruwa, wannan baiwa Allah malama, na so in yi magana a kai amma Allah bai nufa ba. An ɗau doka a hannu kuma an cutar da ita, an cutar da abin da ta bari. An sa su cikin baƙin cikin da ba za su iya mantawa da shi ba.
Amma ta kisan gilla.
An ƙona ta da rai, kuma a wurin zaka ga mata, ‘ya'ya, maza, ƙananan yara, matasa.
Kuma ba da haƙƙinta
Ina empathy ɗinmu ya je? Ina tausayi da musulmi yake da shi?
Ina imani
Ina imani da musulmi yake da shi?
da ake ta cewa.
Ina ƙwaƙwalwarmu ta je? Me ya faru da mu ne? Ka gane? Da idan abu yana faruwa za ka ga, kalli wannan mutumin da ya ceci wayannan limamin da ya ceci kristocin nan.
Na ƙasar Ghana ne?
A'a, ba na ƙasar Ghana ba, na nan Jos shekarun baya.
Ai akwai shekarun baya da aka samu.
To ka gani fa, ‘yan uwa, like ba addinin su ɗaya ba, amma ya ga ya kamata ya cece su saboda like ‘yan adam ne, sai ya rufa ya cece su. Balle kuma mu a inda aka yi wurin da al'umman mu ne, addinin mu ɗaya, komai.
Kuma al'umman mu ne.
Ina imanin mu ya je ne? Ina tausayin ɗan adam ya je? Ina? Sai fa mun gyara fa.
Wato Hadiza, wato kin sa Kin sa na taɓa tunawa da wata makaranta da na yi secondary school a nan wanda aka taɓa kashe wata malama ita ma.
Allah Usmanu, sai mun gyara. Inna lillahi wa inna ilaihi
Malaman Christian ce.
Wallahi wannan shi ma kamar ɗaukar doka a hannun shi ya janyo har aka kai ga an ƙona ta ita ma.
Ina ni Ni ka san menene ina mamaki fa? Yanzu kamar ba tausayi ba, kamar irin imani yayi ƙaranci. Ai duniya fa ta zo ƙarshe fa.
Gaskiya.
Sai fa muna yin abin nan, duk irin abubuwan da aka ce mana fa irin za su bayyana, irin za a kashe without even knowing why aka kashe, irin ana fa yi fa.
Wato al'ummar Arewa dai mu kiyaye da yawan ɗaukan doka.
A ba al'ummar Arewa kaɗai ba.
Da fa a Hadiza Gabon, da wannan maganar ɗaukan doka a hannu an fi samun sa a kudancin Najeriya.
Inna lillahi To wai me ya faru da mu ne?
Wanda ake kira da jungle justice. Wanda an kama ɓarawo sai kiga an sa masa taya an ƙona shi.
Me ya faru da mu ne al'umma? Me ya faru? Me? Kuma sai in suka gama ƙona ta, ni tambayar da na yi wa kaina, sai ka je ka yi alwala ka yi sallah ko?
Ai, shi wani magani yake ai kamar aikin bai daidai ne.
Sai ka koma gida, sai ka koma gida ka je ka kwanta ka yi bacci. Kai anya, anya.
Ya kamata mu gyara.
Mu gyara fa. Allah ya yafe mana, Allah kuma ita Allah ya jiƙanta, ya raya abin da ta bari. Mu kuma gaskiya we should go and sit with ourselves.
Mu ga menene waɗanda abubuwan da za mu gyara.
Mu ga menene kuskuren mu, ai ba kullum ba ne ba muna cewa ai shugabannin mu kaza, muna tsine musu, muna la'anta su, Amma mu ɗin ma fa.
Matsalar tana cikin mu. Akwai matsalar a cikin mu.
Mu ɗin ma sai mun gyara.
Gaskiya to za mu yi amfani da wannan dama mu ƙara sanar da al'umma.
Sai mun gyara.
Kuma muna godiya da kika ba mu lokaci.
Wannan ai abun tsoro ne ma ka shiga, misali ana rigima, ka shiga unguwa ma da ba a san ka ba, ka je kana tambayan mutane. Da irin baƙo ma ba a san shi ba za a sauke ka a gida. Yanzu irin trust ɗin nan babu fa yanzu.
Yanzu ba wannan amincin, ba wannan yadda.
Ko kai yanzu ba za ka bari mutum ya zo maka gida hakan nan ka fara abin nan, ka gane? Allah ya sa mu dace jama'a.
To ai sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum.
Masu kallon mu, da fatan in kunne ya ji jiki ya tsira. Wannan ɗaukar doka a hannun da Allah ya kiyaye.
A kiyaye.
Allah ya ji kan malama Ummul Khairi.
Amin.
Allah ya sa ta huta.
Amin, amin. Bye.
Jama'a, assalamu alaikum.